Mun gode ƙwarai, an taimaka mana. Ina da marayu guda takwas, mijina ba ni ga ban da kawa, dama ba mu da cin yau ba mu da. Mun gode ma Allah.
Mata 200 wanda suka ƙunshi marayu da gajiyayyu sun amfana da tallafin kuɗi naira 10,000 goma da ƙungiyar Kwado Youth Initiative Development Forum a ranar Lahadi 3 ga watan 3 shekara ta 2024. Ƙungiyar ta Kwado Youth Initiative Development Forum ta gudanar da taron ba da tallafin na mata 200 a sabon titin Kwado da ke a cikin garin Katsina. Ita dai wannan ƙungiya ta Alhaji Idi Kwado, sarkin aikin Katsina, shine wanda ya asasa ta domin tallafa ma al'ummar unguwar Kwado ta fuska aikace-aikacen addini da sauran ayyukan taimako na yau da kullum. Tun da farko da yake gabatar da jawabin sa, shugaban ƙungiyar Shafi'u Ibrahim ya bayyana cewa wannan ƙungiya ta daɗe tana abubuwan alkhairi a cikin al'umma, shi yasa muka ga ya kamata mu faɗaɗa ta domin al'umma.
Wannan ƙungiya da muka asasa ta, mun asasa ta ne kan taimaka ma marayu da gajiyayyu. Alhamdulillahi, gaskiya ne wannan ƙungiya ta daɗe tana yin abubuwa na alkhairi, amma daga baya muka ga cewa ya kamata wannan ƙungiyar mu zo mu buɗa ta don mu taimaki kanmu da iyayenmu maza da mata. To gaskiya ne, alhamdulillah, irin yadda muka ɗauko abubuwan wannan abun kamar farko ne muka fara. Aƙalla muna da gari shidda a wannan yanki. In Allah ya so yadda za mu fara daga nan, kuma nan da sati ɗaya insha Allah wannan sauran garuruwa da suka rage tallafi zai kai masu ko ina kuma kowane gida insha Allah.
Ayyukan da muka fi gudanarwa shine gyaran masallaci, makabartu da sauransu. Daga ƙarshe muna roƙon duk wanda ya amfana da wannan tallafi sai ya amfani da shi ta hanyar da ya dace. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, babban bako a wurin taron, Honorable Jabiru Tsauri, wanda ya samu wakilcin Dr. Ibrahim Sani Kaita, ya bayyana cewa shugaban ma'aikata na fadar gwamnati yana yi maku fatan alkhairi a wannan taro. Sannan ya ce:
In talauci yana raguwa, to insha Allah wannan al'umma tana samun ci gaba. In talauci yana karuwa, wannan al'umma ba ta ci gaba. So saboda haka Honorable Jabiru Tsauri zai taimaka da mutuncin shi da kuɗin shi ya ga cewa ya taimaki wannan ƙungiya.
Shi ma da yake gabatar da jawabin sa, shugaban karamar hukumar Katsina, wanda ya samu wakilcin liaison officer na karamar hukumar Katsina, Honorable Abba Abdulhafiz, yana jin daɗin sa akan aikace-aikacen wannan ƙungiya. Sannan dama shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ire-iren waɗannan aikin yake so, domin yana da gidauniyar taimakon al'umma wadda ke irin wannan aiki.
To insha Allah daga wannan lokaci duk hidimar da zai yi wata shafi maraya da gajiyayye, wannan ƙungiya tana ciki da ikon Allah. Ko wannan azumin da za mu fara ga azumi, akwai hidimar azumi da za a yi, kuma insha Allah zan ina tabbatar ma da wannan ƙungiya duk abin da ya sawwaka zan kawo mata a tallafa ma wannan ƙungiya a cikin hidimar da mai girma gwamnati ke yi.
Malam Jamilu shine malamin da ya gabatar da nasiha game da jawo hankalin al'umma akan taimakon maraya ko mara ƙarfi, wanda Allah kaɗai ne ya san irin lada da alkhairin da ke a cikin hakan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah yana son mutane masu kyautatawa. A shi kenan daga cikin abin da shafi kyautatawa a addinin Musulunci, daga ciki akwai taimakon al'umma.
Yusuf Isyaku shine wanda ya bayyana irin gudunmuwar da ƙungiyar ta ba da a siyasance, musamman wajen ganin samun nasarar Malam Dikko Umar Radda da sauran shugabanni a wannan unguwa da ma karamar hukumar Katsina baki ɗaya.
Wannan ƙungiya ta taimaka sosai wurin gudanar da zaɓe, musamman a zaɓen mai girma gwamna. A lokacin da kuka umarci mutanen Shinkafi biyu wasu taho a yi tafiyar mai girma gwamnan jihar Katsina, so wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin ƙungiya wadda ta fara ba da goyon baya ga kuɗinta da mutanenta da su a rumfa-rumfa, suka zo suka goya bayan baya a ƙarƙashin coordinator na Gwagware Foundation da ke nan ƙaramar hukuma da ke nan Shinkafi. So hakika mutane biyar da mai girma duk yake da su a wannan yanki namu na Shinkafi B, a kowace rumfa 29, wannan ƙungiya tana da wakilai a wannan wurin wanda suka taimake mu muka bi zaɓe kuma muka ci nasarar zaɓe, alhamdulillah.
Wasu da suka amfana da tallafin sun nuna godiyarsu da jin daɗin su Ga wannan ƙungiya bisa wannan abin alkhairi da ta yi masu, tare da roƙon Allah ya ba su haƙuri da juriya na ci gaba da wannan aikin alkhairi.
Gaskiya muna godiya game da wannan ƙungiya sosai da sosai. Mu abin da zamu ce, ai yaban gwanaye ya zama dole. Wa'annan gwanaye ne mu a wurin mu. Gaskiya wannan ƙungiyar da aka kirkiro, alhamdulillah, gaskiya takan taimaka ma marasa ƙarfi da marasa lafiya da uwayen marayu. To gaskiya muna godiya ga wannan ƙungiya kuma muna jin daɗin wannan ƙungiya, alhamdulillah.
Saka da alheri, Allah da imani, Allah ja da rai, Allah ja da rai. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Mun gode ƙwarai, an taimaka mana. Ina da marayu guda takwas, mijina ba ni ga ban da kawa, dama ba mu da cin yau ba mu da gobe. Mun gode ma Allah.
Ne da dama ne suka gabatar da jawabai a wurin taron, wanda suka hada da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Mustapha Ƙofar Bai, kilin kwamandan Hisba na jihar Katsina, Taso Mai Kano, kilin shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Abdullahi Sani Rafi, da dai sauransu.
Duk wanda ke da iko ya ce a waɗi ya fito ya yaƙi da wannan yanayi da ake ciki na fatara da talauci da kuma yanayin da ake ciki na halin kaka na kayi, domin taimako na kowa ne. Kada ka tsaya cewa a'a, kai ko da wasu kana buƙatar a baka, kai ma taro sisi idan kana da shi za ka iya tuwa domin ka taimaka, ka taimaki marashi, balle abin da aka yi maganan maraya.
Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Abbas Sukuntuni, da dai sauran jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.